Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 50 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Jidda ta fito daga ɗakinsu ta ƙaraso cikin falo ta zauna tana kallon shi da murmushi a fuskarta. A hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ɗan kalle ta ya ce, "Lafiya lau Jidda, ya jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi, ya su Momi?" Ya ce, "Alhamdulillah. Kin sha bacci?" Ta ɗan kalle shi, "Wai tun ɗazu ka zo?" Ya ce, "Eh, kusan awa 1.5 kenan kina ta bacci abinki." Rufe fuskar ta ta ce, "Ayya, to yaushe ka dawo? Na zata wata ɗaya ka ce min za ka yi." Ya shafa gemunsa yana murmushi ya ce, "Ai kawai na zo duba ki ne, zan koma gobe insha Allah." Ta ware ido ta ce, "Tun daga Legas ɗin ka zo duba ni?" Ya ce, "Eh, akwai kuskure ne a hakan?" Ta girgiza kai tana murmushi ya ce, "Da Maimun ta ce min an kwantar da ke a asibiti ne gaba ɗaya na damu. Shi ne kawai na biyo jirgi zuwa Kaduna don na duba ki." A hankali Jidda ta ce, "To na gode." Ya yi mata murmushi ya ce, "Amma kin ji sauƙi sosai yanzu ko?" Ta ce, "Na ji sauƙi alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah." Bude ƙofar falon aka yi duk suka juya, tun da ya shigo yake kallon su. Shi da Yusuf ya mai da dubansa kan Jidda da ta sunkuyar da kanta. Abu Turab ya ƙarasa dining ya ajiye leda a hannunsa sannan ya dawo falon ya ɗan kalli Yusuf ya ce, "Good evening." Yusuf ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, "Evening, ya aiki?" Abu Turab ya nufi ƙofa ya fita ya ce, "Alhamdulillah." Bayan 'yan mintuna Yusuf ya kalli Jidda ya ce, "Ni zan tafi yanzu Jidda, jirgi na wajen ƙarfe 8 ne na gobe." Ta kalle shi ta ce, "To bari in gaya ma Umma." Ya ce, "No, ba kin gaya mata ba. Zan kira ta idan na tafi." Ta ce, "To shi kenan." Miƙewa ya ita ma ta tashi ta raka shi zuwa waje. A kamfan yana kallon ta ya ce, "A karatun?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ki mai da hankalinki don ki samu ki WAEC shekara mai zuwa." Ta ce, "To na gode." Bakin gate ta raka shi ya ciro kuɗi a aljihu ya miƙa mata ya ce, "Ban kawo miki komai ba. So ga wannan." Ta dinga kallon kuɗin abu ba abin da take tuna sai lokacin da Abu Turab ke zuwa wajenta a hayi ya hau ya ba ta kuɗi. Shi kaɗai ne ya taɓa ba ta kuɗi da yawa haka ta ba babarsu. Wajensa ta fara ganin kuɗi da yawa. Yusuf dai kallonta kawai yake ganin yadda take kallon kuɗin. Can ta yi murmushi tana girgiza masa kai ta ce, "A na gode." Ya ce, "Ni na baki yake amsa Jidda." Daga kai ta yi suka haɗa ido ta kalli haɗa ido da Abu Turab da ke tsaye jikin motarsa. Ta sauke idonta ta ce, "Ni ba na buƙatar komai, don haka ba abin da zan yi da kuɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Yusuf ya dinga kallonta sai kuma ya ce, "Ni na ce miki kina buƙatar wani abu ne?" Ita dai bata ce komai ba. Ya ce, "To shikenan, sai da safe." Yana faɗa haka ya zaga ya shiga motarsa ta juya ta koma cikin gidan. Ɗakinsu ta shiga da ta kulle ƙofar ta kwanciyarta. Maimun da ke danna laptop ta ce, "Sai ga Yaya Ali ya zo yau ma." Jidda ta kalle ta ta ce, "Me kenan hakan?" Maimun ta ce, "Ato, ni na ga kwanan nan sai ya yi ta zuwa gidan nan bayan mu sai mu shafe wata da watanni ba mu gan shi ba. In dai ba ya Ahmad na nan ba. To shi ne abin ke bani mamaki. Wani lokacin na kasa bacci." Tagumi ta bayan ta faɗa hakan, murmushi Jidda ta ce, "Za ki ga kina kasa bacci." Maimun ta fashe da wani dariya ta ce, "Amma dai da gaske me yake kawo Yaya Aliyu gidan nan don Allah?" Jidda ta ce, "To ki tambaye shi mana." Maimun ta ce, "Ni kaza. Bari dai kawai in sa raina saboda yana son su yi sulhu da Umma ne yake sintirin zuwa. Kin san fa Umma haushinsu take ji tun lokacin bikinsa da wannan ajebo ɗin. Amma bari dai in ci gaba da zuba ido ko zan gano wani abu daban." Jidda ta juya mata baya. Bata ce mata komai ba.
Abin da ya faru ɗazu a asibiti ne ya faɗo mata, ta turo baki sai kuma ta kulle idonta da sauri. Kwana 3 Jidda ta yi tana period kafin ya ɗauke, har lokacin kuma Umma bata san ta yi ba. Amma gaba ɗaya period ɗin babu wani ciwo da ta ji, sai dai bata iya cin abinci ba ne kawai. Ranar Talata ta koma gidan Ramla ta ci gaba da karatunta. Kamar yadda suka saba, ranar Friday da yamma Abu Turab ya shigo gidansa daga Kano. Anisa ta fito daga kicin tana sanye da ƙananan kaya, ta ƙaraso da sauri ta rungume shi ta ce, "Welcome back, my captain." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Thank you." Ta durƙusa ta fara cire masa cover shoe ɗin ƙafarsa. Da kanshi ya ƙarasa cirewa ya wucewarsa sama, ta bi shi tana riƙe da jakar laptop ɗinsa da ya ajiye. Har ya fito wanka tana ɗakin ta shigo masa da abinci ta baza kan kafet da zobo drink. Ya gama shiryawansa cikin ƙananan kaya, cike da shagwaɓa ta ce, "In zuba maka abincin yanzu, my captain?" Ya ce, "Na ci abinci kafin Juma'a." Lokaci ɗaya ta haɗe rai ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ina nufin zan ci anjima. Yanzu Abba na kirana ne." Ɓata fuska ta yi, ya gama abin da yake ya ɗau mukullin motarsa ya ce, "Sai na dawo." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita da sauri, ta miƙe ta bi bayansa ta ce, "Kaftin, ni ma yau nake son zuwa gaida su Ummi fa." Ya girgiza kai ya ce, "Ni kin ga sauri nake yanzu, sai dai gobe." Taɓa baki ta yi har ya fita falon. Abu Turab na isa gida a waje fakin ya shiga ciki, falon abbansa ya nufa ya sallama bakin ƙofa har aka amsa sannan ya shiga. Abba ne zaune da uncles ɗin shi, Alhaji Umar ya zauna ƙasa sai ya gaishe su. Bayan 'yan mintuna Abba ya ce, "Ina son in tambaye ka akan yarinyar nan da take gun Umma." Abu Turab ya ɗaga kai ya kalli Abba ya ce, "A wani unguwa suke can hayar Rigasa?" Abu Turab ya ɗan yi shiru. Sai kuma ya ce, "Me ya faru?" Abba ya ce, "Babu abin da ya faru, sani muke son yi." Ya sauke idonsa sai kuma ya ce, "Ni ban san sunan unguwar ba." Abba ya ce, "Amma ka san unguwar ai ko?" Da ƙyar ya ce, "Na sani." Abba ya ce, "To madalla." Alhaji Umar ya ce, "Ko kuma kawai ka dangana mu da gun mai unguwar tunda ka san shi." Abu Turab ya ce, "Abba, wani abu ne ya faru?" Abba ya ce, "Ba komai. Gobe Asabar tunda kana nan sai mu tafi gaba ɗaya." Abu Turab bai kuma cewa komai ba. Abba ya ce, "Ina tunanin shi kenan." Miƙewa Abu Turab ya yi ya ce, "Zan je in gaida su Ummi." Abba ya ce, "Shi kenan." Fita ya daga falon ya tafi ɗakin Hajja. Hajja ta yi masa kallo ɗaya ta ƙarasa ɗage labulen ɗakin da take ya ce, "Ina yini?" Sai da ta fara kallonsa don ta tabbatar da cewar da ita yake sannan ta ce, "Lafiya lau." Tsintsiya ta ɗauka ta ce, "Yanzun nan muka gama waya da Kabiru. Kaga da na yi musu bori ai gashi an ɗau magana ta da muhimmanci. Da fa gantalar da zance na ake so a yi, ba su san ni 'yar banza ba ce idan tsiyata ta tashi, amma duk Safina ce munafukar. Tun farko na ga yanda ta ɗau maganar tawa ai." Abu Turab dai kallonta kawai yake. Hajja ta ce, "Shi ma El Bashir ɗin mun yi waya da shi ɗazu ai." Abu Turab ya ce, "Me ke faruwa?" Hajja ta kalle shi ta ce, "A'a, wannan kuma sirrinmu ne, babu ruwanka. Kai wa kake gaya ma sirrinka balle mu buɗe maka cikinmu? Ka ji min mutumi dai, ko a Masar wanda ke yi da kai da shi kake yi, ko da kuwa jininka ne." Miƙewa Abu Turab ya nufi ƙofa ya fice daga ɗakin. Hajja ta ce, "Da dai ya fi maka nan nan ka auro dangin zabiya har aka gama bikin nan babu karen da ya shawara da ni, bari in tofa albarkacin bakina. Mu dai duk yanda aka ce mana haka muka dinga yi kamar shashashai. Daga ƙarshe ma ashe 'yar iska ƙasa ma ka auro. To ka dai yi ma kanka wallahi." Abu Turab na fita ɓangaren Ummi ya tafi. Bayan sun gaisa, Ummi da ta lura mood ɗinsa ta ce, "Akwai wani abu ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba komai." Ummi ta ci gaba da aikin da take. Bayan 'yan mintuna Abu Turab ya ce, "Ɗazu kafin mu taho daga Abuja Abba ya kira ni yana nema na. Na zo yanzu sai yake tambaya ta unguwar su Jidda." Ummi ta kalle shi ta ce, "Wace ce Jidda?" Abu Turab ya shiru yana kallon ta. Ummi ta ce, "Oh, ni ma ya tambaye ni na ce masa ai sai dai ya kira ka." Ya ce, "To me yake faruwa, Ummi?"
Ummi ta ce baka tambaye shi ba kafin ka fito? Shiru ya yi. Ummi ta ce to ni ma ban sani ba kam. Miƙewa ya ce zan koma gida sai an jima. Ummi ta ce Allah ya kiyaye. Ya nufi ƙofa ya fita. Kallo ɗaya ya ma ɓangaren anti ya fice daga gidan gaba ɗaya. Ahmad ne zaune a ɗakin Umma yana kallon ta ya ce me yasa Hajja take haka ne wai Umma? Umma ta taɓa baki ta ce ni kuma idan ka tambaye ni in tambayi wa kenan. Abin da yi gashi nan gashi nan kamar wasan yara amma laifi su Alhaji Usman ne da suka biye ta ai. Ahmad ya ce ta yaya hakan zai faru? Shi ‘yar Bashir ɗin ne ya ce masa haka? Umma ta ce kaga wannan zancen ɓacin rai yake sa min Ahmad. Ahmad ya miƙe ya ce zan kira Bashir ɗin yanzu. Daga haka ya fita ɗakin. Nasa ɗakin ya koma ya zauna gefen gado sannan ya yi dialing namba Albashir. Yana fara ringing ya ɗaga suka gaisa sannan Ahmad ya ce kana Bauchi ne? Albashir ya ce eh. Ahmad ya ce wani labari nake ji wajen Hajja shi ne na kira ina so in tabbatar. Albashir ya ce labarin me kenan fa? Ahmad ya ce auren da kake nema. Albashir ya ɗan yi dariya ya ce eh ni ma nake neman ma kaina ki ni ma nake neman amsar ni ma nake neman wa kaina. Ahmad ya ce haka nake tunani. Albashir ya girgiza kai ya ce a'a su dai suke nema min ni ba ruwana. Ahmad ya ce ban gane ba ruwanka ba. Dama za a yi abu ne ba tare da izininka ba. Albashir ya ce ka ji ni Ahmad su suke nema min aure ba ni nake nema ba. Ahmad ya ce to Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Albashir ya ce amin. Ahmad ya masa sai an jima sannan ya katse wayar. Abu Turab na zaune a main falo ɗin gidansa tare da Ahmad. Ahmad ya ce magana za ka mun ba shiru ba kaftin. Abu Turab ya ce ni ban gane tambayar taka ba. Ahmad ya ce oke haka ka ce. Abu Turab gyara zama ya ce me yasa wannan tunanin ma ya zo maka a farko Ahmad? Baka ga ina zaune da farin ciki da matata ba, me zai sa ka yi tunanin ina da abin da zan yi da yarinyar nan? Da ina da ra'ayinta ai ko me zai faru ni ba zan amince in sake ta ba lokacin da su Abba suka mun umarni hakan. Ahmad ya ce haka ne? Abu Turab ya ce eh. Ahmad ya ce to shi kenan idan na yi kuskure kenan. Ni a nawa tunanin idan ba ka da komai da za ka yi da ita ba za ka dinga bibiyar abin a makance ba. Abu Turab ya dakatar da shi ya ce ba na son waɗannan maganar ɓata min rai yake. Me kake so ka faɗa? Ahmad ya ce ba komai. Abu Turab ya ja tsaki ya ce da ina da intention ɗin zama da ita babu wanda ya isa ya sa in sake ta balle ma duk su gama haukansu. Ahmad ya ce na yi farin ciki da na ji haka yanzu. Miƙewa ya ce sai mun yi magana. Daga haka ya nufi ƙofa. Abu Turab ya jingino da kansa jikin kujera ya bi shi da ido. Da daddare Jidda ta fito daga wanka kenan tana shiryawa. Maimun ta shigo ɗakin riƙe da wayarta tana zaro ido ta miƙa ma Jidda wayar. Murya can ƙasa ta ce yaya Aliyu. Da mamaki Jidda ke kallon wayar can ta amsa ta kai kunne jin shiru ta yi sallama murya can ƙasa. Daga ɗaya ɓangaren ta ji ya ce kina ji na? Ta ce eh. Ce duk wanda zai ce miki ki kai shi can gidanku ai ki ce ba ki san hanyar gidan ba. Ta yi shiru tana sauraron sa a hankali ya ce kin ji abin da na ce miki? Ta ce to saboda me? A taƙaice ce saboda haka na ce miki. Kasa ce masa komai ta yi ta ji ya katse wayar. Tana kallon Maimun ta miƙa mata wayar. Maimun ta amsa ta ce me ya ce miki? Girgiza kai ta yi ta ce abu ya manta a asibiti yake tambaya ta. Ko na gani. Maimun ta juya ta fita bayan ta taɓa baki. Zaunawa Jidda ta yi gefen gado ta kasa ci gaba da abin da take tana tunanin to wa zai tambaye ta gidansu Ayi. Washegari Asabar tun safe Abba ke kiran Abu Turab wayarsa a kashe. Hajja sai cewa take yau na ga bala'i. To wai ba ku san gidansa ba ne Usman ko kuma mu tafi a ɗau yarinya ai ba za ta rasa sanin hanyar gidansu ba tunda ba ƙwaƙwalwar kaza ce da ita da za ta mance gidansu ba. Amma kun tsaya kuna ta kiran mutumin da ke can Yana bacci tare da matarsa. Ranar nan ma fa da muka je gidan da Jidda suna can suna ta bacci da rana tsaka har da garƙame ƙofa. Abba ya ce, to sai a je da yarinyar ta nuna unguwar nasu. Anti ce tsaye a ɗakinta tana waya, duk abin duniya ya ishe ta. Godiya ta ce, to ai duk laifinki ne Hafsi. Da tun farko kin fito min da hakan ai da tuni na je an yi abin da za a yi a gama. Anti ta ce ni kin ga abin da ya sa ban ce miki komai ba, na ga suna yawan waya har ma da chatting. Sai na fara tunanin ko abin da nake so ya kasance nake son ya kasance a raina, ashe ba haka ba ne. Godiya ta ce, yanzu shi Yariman da bakinsa ya ce yana son shegiyar yarinyar. Anti ta ce, ji wata magana, da bai ce yana son ta ba neman auren ma za a je yi kuma? Babu wanda zai masa dole da yardarsa, shi ya sa kika ga abin yake son yin nisa. Wai yau fa za a je can gidan su yarinyar. Godiya ta ce to bari dai zan kira shi zuwa anjima. Daga haka ta katse wayar. Anti ta zauna gefen gado ta yi tagumi. Yarima da take ma Aisha sha'awa ne za a nemi a maƙala mai wacce mara asalin da dangi da kaf duniya babu wanda take jin tsana irin ita. Sake kiran lambar mom ɗin Albashir ta yi amma ya katse ba a ɗauka ba. Ta ja tsaki ta ce ko ina ta jefar da waya haka nake ta kira tun ɗazu. Kusan a guje Anisa ta nufo Abu Turab. Ganin ya ɗau wayarta ta ƙwace ta ce. Kusan a guje Anisa ta nufo Abu Turab, ganin ya ɗau wayarta ta ƙwace ta ce wayana ne ai kaftin na naka na falo. Ya dinga kallonta sai kuma ya ce kira zan yi. Ta ce naka fa. Ya ce a kashe yake. Ta ce a kashe kuma, to me yasa baka sa a caji ba? Ya ce ni na kashe ta, ba wai ba ni da caji ba. Ta ce to bari in baka ƙaramin waya na, wannan ba credit. Bai ce mata komai ba ta ƙarasa ta ɗau ƙaramar waya sai da ta yi deleting duk wani kira da message sannan ta bashi wayar. Amsa ya fita falo ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Downstairs Abu Turab ya sauka ya dialing number El Bashir da ke kansa. Yana fara ringing ya ɗaga. Abu Turab ya ce, ya kake? El Bashir ya ce alhamdulillah. Ya aka yi wayar ka a kashe? Abu Turab ya ce na shiga bathroom da shi ya faɗa cikin ruwa. El Bashir ya ce hard luck. Kaka ta ce ana ta kiranka ka kashe waya. Abu Turab ya ce saboda me zan kashe waya? El Bashir ya ce ai ban sani ba Abu Turab. Abu Turab ya shafa gemunsa ya ce jiya na samu labarin matar da aka samar maka. Albashir ya ce ashe baka samu labari da wuri ba kenan. Abu Turab ya ce amma na yi mamaki. Albashir ya ce mamakin me? Abu Turab ya ce wane yarima ne ke da niyyar aure? Albashir ya yi murmushi ya ce sai dai kuma ka san ba Prince ɗin ya yi ma kansa zaɓin ba. Abu Turab ya ce ‘yar shekara 17 sai ka ce ka auri me kenan? Albashir ya ce Hajja za mu yi ma wannan tambayar. Abu Turab ya ce kuma ka bani mamaki. Albashir ya ce na me fa? Abu Turab ya ce ban yi tunanin zan rabu da abu ka dawo ka nuna kana son abun ba. In saki mata ka ce za ka aura. Albashir ya ce saboda hakan haramun ne? Abu Turab ya ce ko ma menene amma abun kunya ne hakan da kai. Allah ka bani mamaki. Albashir ya ce daga farko ni ma ban ɗau abin da gaske ba na Hajja saboda ina ga kamar abin ba zai taɓa faruwa ba ne. Amma wannan kalaman da ka faɗa min yanzu ya sa na ji dole ma sai na auri Jidda kuma ka zuba ido ka gani. Daga haka ya katse wayar. Abu Turab ya dinga kallon sikirin ɗin. Ummi da wata ƙawarta tare da anti suka tafi can gidan Umma da nufin tafiya gidan su Jidda tare da Jiddar. Bayan Umma da Ummi sun keɓe a ɗaki Umma ta ce, yanzu yaya menene amfanin wannan abin da Hajja ke shirin yi? Duka-duka shekarun yarinyar nan nawa, ko sakandare ɗin ma ba za a bari ta gama ba. Yaushe ta sami 'yancin kanta har za a fito da wani zancen aure a kanta? Don Allah ni dai a san yadda za a yi a janye maganan nan. Wallahi ban yi farin ciki da shi ba.
Ina ita ina family ɗin El Bashir, yarinyar da har yanzu ba ta samu karatun kirki ba. Takaicin da ta sha a gidan Aliyu ai kaɗan ne da wanda za ta je gidan sarautar nan ta fuskanta. Ummi ta ce kar ki yarda Hajja ta ji wannan abin da kike gaya min. Ni ma na fara kawo mata hakan ta ce baƙin ciki nake ma yarinyar saboda Bashir bai ce yana son Nafisa ba. Tun daga sannan na ja bakina na yi shiru. Mu dai namu kawai fatan alkhairi. Umma ta ce a'a wallahi idan tsoron gaya mata gaskiya kuke sai ni in buɗe baki in gaya mata abin da ke raina. Ya muna zaune lafiya za ta dawo daga Masar duk ta bi ta ɗaga mana hankali. Ba fa Bashir ɗin ne ce yana so da kansa ba. Duk haɗe-haɗenta ne da rikicin tsufa irin nata. Ni ba zan amince da hakan ba gaskiya, yarinyar da nake so a university sai ta fara kafin aure. Sannan ni akwai ɗan aminiyata ma ya ma a ƙasa. Ummi ta juya ta fita daga ɗakin kawai. Umma dai sai ta farfasa zuciyarta ke yi. Anti kuwa na zaune a falo baƙin ciki na cinta ita ma. Jidda ta fito daga ɗakin ta durƙusa ta gaida Ummi sannan ta gaida friend ɗin Ummi da anti. Ummi ta ce, za ki gane unguwarku Jidda? Jidda ta yi shiru tana kallon ta can ta girgiza kai ta ce a'a. Ummi ta ce ba za ki gane ba? Jidda ta gyaɗa mata kai. Umma da ke tsaya falon ta ji daɗi har ranta da Jidda ta ce ba za ta gane gidansu ba. Ummi ta kalli Umma ta ce, Ahmad ai zai gane gidan shi ko? Umma ta ce anya kuwa, amma dai bari in kira shi in tambaye shi. Ɗaukar wayarta ta ta wuce ɗaki, bayan 'yan mintuna ta fito ta ce, ai kam bai sani ba shi ma. Ummi dai kallonta kawai take. Anti ta ce, tunda dai duk ban sani ba ai sai mu wuce gida kawai a nemi wani mafitar don ba za mu kama hanyar zuwa inda ba mu sani ba. Umma ta ce, ai ko dai haka nan su Ummi suka koma gida. Anti farin ciki fa zuciyarta aiko ita kaɗai ta isa ta hana zuwa gidan su Jidda. Hajja ce zaune a falon Abba ta dafe kai cike da baƙin ciki ta ce, oh mutane dai yanzu tsoron Allah wuya yake musu ni dije. Da ƙyar al'ummar yanzu ke tsoron Allah wallahi. Yau ban da rashin tsoron Allah ba a san gidan Aliyu ba ne da ba za a je a tasa ƙeyarsa ya kai mu dangin yarinyar ba. Ko kuna da wata manufa da kuke ɓoyewa a ranku ne ban sani ba. Ni dai wallahi ban taɓa sanin a Masar rahama ba ce sai da na baro can. Wallahi da can ne duk hakan ba zai dinga faruwa ba. Yo ina hakan zai faru kowa ya tashi ya girma da tsoron Allahn shi. Abba ya ce yanzu ya yake so a yi Hajja, ba fa sauri ake a wannan lamarin ba. Hajja ta dakatar da shi a fusace ta ce wallahi sauri nake, ku ne dai ba ku sani ba. Yanda za a yi yanzu kuma shine a tashi a tafi gidan wancan mutumin Aliyu. Idan kuma duk ba za ku ba ni da kaina sai in ɗau gyale in je in ɗau yarinyar mu tafi gidan Aliyu in sa shi ya kai ni har unguwar tunda shi ya san asalinta. Abba ya ce to gaskiya idan haka za ki dinga zazzalar lamarin nan ni Hajja zan cire hannuna sai shi mai martaban ya taho da kansa. Hajja ta rintsa ido ta ce kul Usman kar ka sake faɗin haka wani sai ya ce baƙin ciki kake wallahi ni ma dan na kai zuciya nesa ne da haka zance ba fa wani ya sa gantalallen ɗan ka ya sake ta ba. Baƙin ciki kake ma ɗan yayan naka ne? A'a to gaskiya har ka fara bani tsoro. Da kaina zan tashi yanzu in shirya in tafi gidan Aliyu. Ai ba baƙona ba ne gidan. Irin wannan lamarin an ce maka ana bin sa da sanyi-sanyi ne? Tana faɗin haka ta miƙe ta fice daga falon. Sai da ta fara sa aka kai ta gidan Umma wai za ta tafi gidan Aliyu tare da Jidda. Daga can shi kuma sai ya kai sayin. Umma da ke tsaye bayan kujera ta ce to ai ba ta nan Hajja sun tafi Islamiyya kuma ba ma gidan nan take ba yanzu tana gidan Ahmad ne. Hajja na kallonta daga sama har ƙasa ta ce waye kuma Ahmad? Ana magana sai ki dinga wani sako Ahmad. Ita kuma ba sai ki kira makarantar ki ce a turo ta gida ba ko su ba san uzuri ba ne. Umma ta ce Hajja idan kin je can gidan Aliyun kuma Allah ya sa kin same shi.
Da sauri Hajja ta katse ta ce, yana nan ba inda zai je, ana hutun ƙarshen mako, ke dai ki yi ta kanki ki faɗi abin da za ki faɗa in tashi. Umma ta ce shi kenan. Sai ya kai ki har gidan tunda na san ba zai rasa sani ba. Amma zancen a kira makaranta a ce yarinya ta dawo a katse mata karatu bai taso ba, balle ma ni ba ni da lambar shugabannin makarantar. Miƙewa Hajja ta ta nufi ƙofa, murya can ƙasa ta ce, aniyar ki ta biki, mata kin narka ƙiba kina ta zuba mutane iko. Yaushe za a ga haka a Masar? ‘Ya'yan baƙin ciki kawai, daga ke har uban Aliyu. Sannan ta fita. Daga sama har ƙasa Anisa ke kallon Hajja bayan ta buɗe ƙofar. Ta ja gefe ta kau da kai ta ce, sannu da zuwa. Banza da ita Hajja ta yi ta shige falon kai tsaye ta tafi kan kujera ta zauna. Anisa ta bi ta da wani shegiya hararar tsana. Ita dai kaf Kaduna bayan Jidda ba ta ga wanda ta tsana kamar Hajja ba. Hajja ta ce, zo ki kira min mijinki, ni wajensa na zo ba wajen wani ba, kuma sauri nake yi. Babu yabo ba fallasa Anisa ta ce, to ai baya nan Hajja, da kin kira shi kafin ki zo. Ko rufe baki ba ta yi ba sai ga Abu Turab yana saukowa tsaye shi ma ya yi a stairs ɗin ƙarshe ganin Hajja. Hajja ta kalli Anisa ta ce, kika ce baya nan? Anisa ta ce, oh, ban ma san ya shigo ba, ni ina kicin ne. Hajja ta ja tsaki ta miƙe ta ce, mu je Aliyu, ba zama na zo yi ba. Bai yi musu ba saboda Anisa ya bi bayan ta suka tafi ƙofa. Anisa ta ƙirƙiro murmushi ta ce, to ba ki sha ruwa ba Hajja? Ga girki ma ya kusa nuna yanzu. Hajja ta ce, a'a wallahi alhamdulillah, ai daga gida nake, kuma ni wajen jikana na zo ba zama na zo yi ba dama. Daga haka ta fice Abu Turab ya bayanta da sauri. Anisa ta ce, mai kaftin abincin fa? Ya yi mata alama da yana zuwa. Yana fita ta yi wani murmushi ta zauna saman kujera ta ɗau chips ɗinta ta ci gaba da ci. Suna fita parking space Hajja ta ce, ka ga da kyau ai da muka fito tunda maganar sirri ce. Balle wata bare ta ji cikinmu. Wai don rashin kunya tayin ruwan take min saboda in sha in tsuge da gudawa. Kai hancinka baya jin ƙarnin da falon nan ke yi kamar an fasa ɗanyen ƙwai. Ko iyayenta ba su mata irin turarrukan wutan zamanin nan na ga ana yi ba ne. Wallahi fa ƙazama ce. Da a Masar ne dole a raba wannan auren naku don guje maka wata cutar. To dai ba ruwana da abin da bai shafe ni ba. Yanzu ko nake so nake mu hau mota aka kai ni gidan su yarinyar nan Jidda. Na ji an ce a hayar Rigasa take ko? Ya dinga kallon Hajja kafin ya ce, eh, me za ki je ki yi a can? Ta ce, wannan sirri na ne, yanzu mu je ka kai ni. Ni kaɗai ma na ishi in je gun iyayen nata. Waye kuma Usman ko Umaru? Abu Turab ya ce, to bari in ɗauko makullin motar. Ta ce to yi maza. Tana tsaye har ya shiga ya fito riƙe da makullin motarsa. Ya buɗe mata back seat ta shiga sannan ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Ya yi hon aka buɗe masa gate ya fita. Hajja ta ce ina gama da Bashir kai ma zan samar maka zuƙeƙiya mai tsafta kamar Jidda ko don saboda ka tsira da lafiyarka. Ta madubi yake kallon ta ta ce kar fa in ga ina ta ko da tsaftar wannan yarinyar Jidda wallahi tana da shi ne. Ni fa na sha gwada in ga ko tsaftar ganin ido take amma wallahi ashe ba haka ba ne. Kaga ko shara ka sa ta duk sai ta bi ta ɗage komai ta share fes. Sannan idan ta gyara maka gado sumul-sumul kamar kar ka bar kowa ya hau. Sannan na ga ta san muhimmancin turaren wutan nan na zamani. Tana gama gyaran ɗaki take saka ban ɗaki kuwa da na sa ta ta wanke sai da na yi zaton ɓatan hanya na yi da na shiga. Wallahi har wani talli yake gwanin ban sha'awa. Abin da ƙannenka su Aisha da Nafisa ba su da shi Allah bai ba su ba. To amma dai ban sani ba ko ganin ido take idan ma shi ne ni dai ai ta iya yin aikin duk da haka. Wasu ma na ganin idon ba su iya ba. Abu Turab dai bai ce mata komai ba har suka shigo hayi. Hatta Hajja ba ta yi shiru ba, surutu kawai take a mota. Tafiya kawai yake har ya kusa ƙarshen kwalta ya ga wani ɗan gida da aka rushe kusan rabinsa kasancewar a bakin titi yake. Har sannan kuma ba a gyara gidan ba don kamar ma an ƙyale gidan ne. Waje ya nema ya fakin yana kallon wajen rusasshen ƙaramin gidan can ya kalla Hajja ya nuna mata ya ce, ga gidan can Hajja, na ga kamar kuma ba kowa yanzu. Hajja ta sako da sauri ta ce ba kowa kamar yaya, wannan kuturin gidan ne gidan su Jidda? Ya ce eh. Ƙarasawa ta yi tana kallon wasu da suka kasa kayan siyarwarsu a ƙasa ta ce, ke yarinya ina masu babban gidan nan? Yarinyar ta ce sun tashi da aka yi rusau. Hajja ta gwalo ido ta ce, suka tashi suka je gidan uban wa? Yarinyar ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Hajja ta kalli Abu Turab da ya jingina da motarsa ya runguma hannu yana kallon ta ta ce, kai ka ji wai sun tashi ba a san inda suka je ba. Ya daga kafaɗa shi dai bai ce komai ba. Hajja ta ce yau na ga abin da ya ishe ni. Yanzu babu wanda za mu tambaya mai ɗan wayo a nan ko an san inda suka koma? Ai dole ba za su wuce cikin hayin ba dai tunda dai na ga alamar talaucin nasu ba na wasa ba ne. Abu Turab ya ce an ba ma wani gadinsu ne da za su faɗi inda suke. Kin ga kawai mu tafi Hajja. Ranan nan rana ya fara damuna. Cike da masifa Hajja ta ce in tafi ina, ai ban yi abin da ya kawo ni ba, ko wiwi kake sha ne, kai da za ka taya ni ma mu bazama neman inda iyayen nata suke. Ko ma tun da hayin ba wani girma a zo gani yake da shi ba za ka. Hayin tana da girma, kawai ka zo za ka ce wani mu wuce mu tafi, wannan wace irin wiwi ka sha? Ya ce to Allah ya baki sa'a ganin su, kin zata hayin iyakarsa girman ɗakin ki ne ko gidan Alhaji Usman? Hajja ta ce ato ni dama wani zagin naka ne ban saba da shi ba, har ubana da ke kabari ka sha zagi kuma in haƙura in shiru tun kan ma in tafi Masar ɗin. Amma dai ni ba mahaukaciya ba ce ba zan kula ka ba, kuma insha Allahu ina nan har sai na haɗu da iyayen nata sannan in tafi. Hannu ya sa aljihu ya ciro 1000 ya saƙala mata a ƙaton jaka ya ce duk ranar da Allah ya sa kika gansu sai ki dawo gida, ni dai na tafi, kin zata nan Masar ɗinki ne? Daga haka ya yi shigewarsa mota ya wuce. Hajja ta gyara tsayuwa ta bi shi da kallo har ya yi nisa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam mu kwana lafiya.